Ɗauki lokaci mai tsawo ina roƙonka. Idan wani laifin na yi maka, ka fito ka gaya min. Amma bai kamata a ce a matsayina na matarka ka yi watsi da ni haka ba. Ba ka kula ni, ba ka cin abinci na, sannan ba ka yi min magana. Ya kake so na yi da raina?
Idan kin gama soki burutsun zancenki, kika gama maganganunki irin na munafurci da ƙarya da yaudara, ki tashi ki bani guri in samu abinci in zuba taliyar na a ciki na ta samu nutsuwa ita ma a ciki.
Duk zaman da na yi da kai, Allah shi ne shaidata. Ban taɓa yi maka ƙarya ba, ban taɓa yaudarar ka ba, ban taɓa cin amanar ka ba, ban taɓa munafuntar ka ba. Ina zaune da kai ne da zuciya ɗaya.
Waɗannan abubuwan da kika lissafa, da kin san su, da baki tsaya kina ɓata lokaci kina nisanta kanki da su ba. Saboda gaba ɗaya abubuwan da kika lissafa halayyanki, munafurci, ƙarya da cin amana.
Idan har da waɗannan siffofin kake kallo na, ba zan hana ka ba. Amma ina mai tabbatar maka da cewa wata rana za ka yi nadamar abin da kake aikatawa. Domin abin da kake zargina da shi kuskure ne. Ban aikata wani laifi a gare ka ba, kake min irin waɗannan abubuwan na musgunawa a rayuwa.
Zancen banza zancen wofi.
Ango.
Ikram.
Ya gida?
Lafiya kalau wallahi. Lafiya Tana ciki.
Tana ciki kuwa? Har za a fita kenan.
Wallahi ko yake ce a gidan namu kenan.
Wallahi ko ga na zo. A da lafiya.
To Allah ya sa.
Yawwa.
Salamu alaikum. Kamar ne kuma haka bacci? Tun sassafe?
Yanzu ne na shiga cikin kwanta ba.
Sannu, sannu. Kawai ta mutu ya karɓe ki.
To mun gode Allah. Daga makaranta kike ko daga gida?
Daga gida nake. Ba ban je makaranta ba.
To, ba kwa yin komai ne a makaranta?
Komai kai. Kawai dai wallahi ina da wani biki ne. Shi yasa ban je makarantar ba yau.
Ya su Hajiya?
Lafiyar su ƙalau. Abu yau kin ga ko? Don Allah ina so in je wani biki ne. Shi ne nake so ki ara min wannan Swiss lace ɗin naki.
Ina zuwa.
Haka nake so, na gode. Amma ba kin san? Kan kuma mai gida ya dawo ya ce shi zaki wanka ki saka mishi.
Ba ma zai faɗa ba, kar ki damu.
Kin tabbata? Wai ni me yake damun ki ne?
Kalli idanunki duk kin yi wani iri ne, in akwai wani abu ki gaya min, kar ki ɓoye min dan Allah. To dan Allah abin da nake so da ke, ki daina wannan yawan bacci dan Allah. Na gode. Na tafi yau.
Sannu ku? Dama kai ka aika a kira ni?
Sunana Tahir. Ina yawan ganin ki duk lokacin da na zo wajen abokanaina a unguwan nan. Na tambaye su labarin ki, sun gaya min komai da komai dangane da ki. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Sai yau ne kuma Allah ya bani ikon zuwa domin in sanar da ke abin da ke cikin zuciyata.
Me suka gaya maka a game da ni?
Sun gaya min cewa kina da hankali ƙwarai da gaske. Kina da tarbiyya mai kyau. Babban abin ma da ya fi min daɗi shine yadda suka gaya min cewa kaf girman unguwan nan da wuya a samu macen da ta kai ki ilimi na addini.
Na gode, amma matsayina bai kai haka ba.
Tabbas matsayinki ya kai haka, tunda ba ke ce kika faɗa ba, mutane ne suka ba da shaidanki akan haka.
To ban sani ba a tambayan da kai musu ko sun gaya maka cewa bana kula samari. Don a ƙa'ida bana tsaya da saurayi. Kai ma kawai na fito ne saboda kar ka yi tunanin ko na maka wulaƙanci. Amma gaskiya a ƙa'ida bana tsayawa da saurayi.
To na ji daɗi ƙwarai da sa Allah ya sa kika fito domin ni. Tabbas sun gaya min cewa ba kya tsayuwa da samari. To amma abin da ya bani ƙarfin gwiwan zuwa shine na yi tunanin ba kya tsayuwa da samarin ne domin kada su yaudare ki. Ni kuma ba da yaudara na zo ba. Na zo ne da niyyan aurenki. Idan Allah ya sa na kwanta miki a rai, shin za ki amince ki aure ni?
Ai shi aure nufin Allah ne. Idan Allah ya yi ni matarka ce, zan aure ka mana.
To alhamdulillah, na gode ƙwarai da irin yanayin yadda kika karɓe ni hannu bibbiyu. Kuma insha Allahu zan ci gaba da zuwa akai-akai har Allah ya kai mu lokacin da za mu yi aure.
Na gode, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin dan albarka annabi.
To Jamila, shi Tahir ɗin a ina yake?
Na'am mama. A Hausawa yake.
To kin tabbatar mutumin kirki ne? Saboda kar ki zo ki da na sanin aurensa fa daga baya.
A yanda na ji ana faɗin halayensa, mutumin kirki ne. Ya samu shaida mai kyau, kuma alamunsa sun nuna ba shi da wata matsala a tare da shi.
To, shi kenan. Idan babanki ya dawo zan sanar masa. In ya so shi ma in zai yi bincike a kansa sai ya yi.
To mama, na gode.
Tun farkon haɗuwarmu da ke, nake ji a jikina cewa tabbas akwai alkhairi mai ƙarfi a tsakanina da ke da zai faru.
Ni ma ina jin haka a raina.
Don babu mutumin da na taɓa shaƙuwa da shi a lokaci ƙanƙani tamkar kai.
Na ji daɗin haɗuwa da ke ƙwarai da gaske. Saboda a kullum burina shine in samu wacce nake son ta, ita ma kuma take so na, so na haƙiƙa, so na tsakani da Allah. Jamila, ina so ki sa a ranki, ina matuƙar son ki.
Salamu alaikum.
Alaikar salam.
Sannaja.
Yawa sani.
Gashi Alhaji ya bani kuɗi ya ce na sayo na kawo.
Menene wannan?
Eh, garin kwaki ne.
Garin kwaki duka wannan leda?
Eh, shi ne ya bani kuɗi ya ce na sayo na kawo.
Ok, je ka.
Sai an jima.
Tahir, ɗazu na ga ka aiko da buhun garin kwaki cikin gidan nan. Kuma ba mu da komai na abinci a gidan nan. Gashi tun safe har yanzu ban ci komai ba. Garin kwaki zan jiƙa na sha?
Shi garin kwakin ba abinci ba ne?
Abinci ne, amma tun da na shigo cikin gidan nan ban taɓa ganin ka ɗauko garin kwaki ka shigo da shi ba.
Da mutum je na kawo, ai sai ki amfani da shi a hakan ko?
A iya sani na, Garin kwaki baya ɗaya daga cikin irin abincin da muke ci a cikin gidan nan. Kuma na tabbata ko kai, garin kwaki baya ɗaya daga cikin abincin da za ka iya ci. To don me za ka ɗauko ka kawo min ni ka ce na ci?
Idan baki ci garin kwaki a gidan nan ba, na tabbata kin sha cin shi a can a gidanku. Kuma ganin dama na ne in ɗauko abinci mai tsada in kawo miki ki ci. Yanzun da na kawo wannan, gani na shi ya fi cancanta da mutum irinki.
Ban san kallon da kake min a wulaƙance ya kai haka ba. Tahir, ya kamata ka san cewa ni fa matarka ce, kuma ina da haƙƙi a kanka. Idan kai min adalci kanka kaiwa, idan kuma ka cutar da ni, Allah yana kallon ka.
Ke fi cancanta ki wa kanki wannan wa'azin da kike yi, saboda ke kika fi buƙatan wa'azi a wannan lokacin.
Ko me za ka faɗa zan iya jurewa, saboda na jure abin da ya fi haka ma a wajenka. Amma ba zan daina tunatar da kai akan da ka ji tsoron Allah ba, saboda na san akwai ranar da Allah zai mana hisabi ni da kai.
Jamila, tabbas akwai abin da yake damun ki a gidan nan. Ki fa sani Jamila, baki da wata babbar ƙawar da ta wuce ni. Ki gaya min abin da yake damun ki.
Haka ne, gaskiya ne abin da kika faɗa, haka ne, akwai abin da yake damuna. Amma ni kaina na kasa gane meye matsalata. Lokaci guda, Tahir ya canja mu.
A'a Jamila, mai ɗaki fa shi yasa inda ɗaki yin sai ke masa yoyo. Kin fi kowa sanin matsalarki, kin fi kowa sanin damuwarki. Idan za ki fito ki faɗa min, kawai ki fito ki faɗa min.
To ni dai na waye gari katsam. Na ga Tahir ya canja min gabaki ɗaya. Lokaci guda ban san hawa ba, ban san sauka ba. Ya tsane ni. Abin da bai taɓa min ba tun da nake tare da shi kenan.
Yanzu Jamila, ke babu wata matsala ko wani abu da ya shiga tsakaninku da har zai iya kawo muku rashin jituwa tsakaninku ba?
Tun da nake da Tahir, ba wani saɓani da muka taɓa samu ni da shi. Ba mu taɓa yin faɗa ba. Ba wani saɓani da ya taɓa giftawa a tsakanina da shi.
A'a Jamila, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kina zama da mijinki lafiya ƙalau, kuma ki ce babu abin da ya haɗa ku. To ta ya za a ce ya canja miki lokaci ɗaya ba tare da kin masa laifi ba?
To idan ma har da dalilin, ni bai gaya min ba. Na tambaye shi ya gaya min me damuwan shi a kaina. Amma bai ce min komai ba. Ni kuma ban san wani abu da na yi mishi ba.
Haba Jamila, duka aure dududu bai fi wata 4 ba, a ce har kun fara samun matsala tsakaninki da shi? Kar fa ki manta har yanzu fa cikin amarcin ku kike. Ke dole fa ki bincikin meye ne yake faruwa tsakaninku.
To idan ma har da laifin da na yi masa, me yasa shi ba zai gaya min ba? Tunda na roƙe shi ba irin roƙon da ban mishi ba, amma bai gaya min ba.
Kinga, wani namiji fa yana da raƙo. Za ki iya mai ɗan ƙanƙanin abu, amma zai ɗauki lokaci mai tsawo yana fushi da ke.
A sanin da na yi wa Tahir tun farko baya cikin irin waɗannan mazan. Saboda kafin mu yi aure da shi ba irin laifin da ba na yi mishi, amma bai taɓa riƙe ni irin haka ba. Kuma duk abin da na yi mishi yana fitowa ya faɗa min a wancan lokacin.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau Nusaiba. Ya gidan?
Lafiya ƙalau. Ai kuwa gashi Anti Jamilan ba ta nan, ta fita.
To ina ta je kenan?
Ta dai ce ta je gidan su Anti Rukayya.
Mun yi da ita zan zo a daidai wannan lokacin. Saboda tafiya ne zan yi. Ta iya yiwuwa kuma idan na tafan zan daɗe ban dawo ba. Allah ko za mu je ki raka ni gidansu ita Anti Rukayya?
Ok, to amma bari in faɗa mama.
To yi sauri da Allah.
Aha, ina zuwa.
Tahir ne ko?
Shi ne.
Sai da na gaya Jamila kada ta yi nisa, dama yau zai zo. Amma da yake ba ta jin magana ta sa kafa ta tafi gidan ƙawarta Rukayya.
Gashi kuma tun ɗazu yake ta kiran wayarta.
Ina wayar ta take?
Ta bar shi a ɗaki, ta ce an kawo ta a sa mata a caji.
Kai. Sha'anin Jamila sai ita. Yanzu ya tafi ne koko zai jira ta dawo?
Yanzu ma shigowa nan in ce miki ya ce min in raka shi gidan Anti Rukayya.
To, ki ce ki raka shi.
To bara na ji, sai mun dawo.
Amma fa Jamila in ta dawo za ta dawo ta same ni. Tunda ba ta jin magana. Ni da ita.
Duk da haka dai mu soma zuwa Ɗorayin, idan ba sa nan in so sai mu nemi inda suke.
To mu je.
Ba dai Tahir ɗin da na sani a wancan lokacin ba. Saboda a lokacin duk abin da na yi wa Tahir bai taɓa nuna min damuwar shi ba. Saboda duk irin abin da zan wa Tahir baya taɓa nuna min damuwar shi. Saboda a lokacin yana matuƙar sona a wancan lokacin kenan.
Ya zama dole in shiga kundin tarihi saboda ni ne mutum na farko da ya karaɗe Kano kaf wajen neman masoyiyar shi.
Ka yi haƙuri Tahir, ban san zan daɗe haka ban koma gida ba.
Babu komai, ya wuce. Dama zuwa na yi domin mu yi sallama. Tafiyar nan ne da na gaya miki ita ce ta taso.
Yau?
Yanzu ma kuwa.
A'a, kai ma ka san da sake. Ya za a yi daga zuwanka yanzu yanzu nan ka ce wai za ka yi tafiya?
To ai lokacin da na fito da Allah ya sa mu haɗu da ki yanzu ma da na kai inda zan je.
Tun da ba mu haɗu ba, sai ka bari sai gobe sai ka tafi.
Ba fa tafiya ta bace. Aikin baba ne. Kin ga ko ai ba zan ɗaga ba.
Don Allah ka yi wani abu, wallahi ba na so ka tafi yau.
Jamila ta, Kada ki sa na yau babu ƙarya fa.
A'a, ni ma fa ba ne kai mai ƙarya ba. Yar dabara kaɗan za ka yi masa sai ya barka sai gobe.
A'a, Jamila, kin fa san ƙarya babu kyau.
Ai na sani, amma ai ba da yawa za ka yi ba, yar kaɗan fa kawai.
Shi kenan. Zan yi, amma saboda ki.
Na ji daɗi, ko kai fa? Soyayyar da ke tsakanina da Tahir ta musamman ce, amma yanzu komai ya canja. Babu abin da yake tsakanina da shi sai ƙiyayya da tsana da kuma zagi da cin mutunci da yake biyo baya.
Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Insha Allah zan je in samu Tahir ɗin. Za mu yi magana da shi. Yanzu me kika yi masa da yake miki irin wa'annan abubuwan? Ki yi haƙuri.
Jamila! Jamila!
Lafiya?
Ke, saboda baki da mutunci zaki je kina yaya ɗani kina tallata a gurin ƙawayenki?
Ban taɓa zuwa wani waje na fallasa ka ba tun da nake tare da kai.
Ƙarya kike munafuka. Me kika je kika ga mai Ikram?
Babu abin da na gaya mata face abin da yake faruwa tsakanin ni da kai.
Da kika tashi gaya mata, menene yasa kika ɓoye mata asalin abin da kika aikata a gare ni?
Da na san abin da na yi maka tuntuni, da ban tsinci kaina a halin da nake tsintar kaina a yanzu ba. Ka jefa rayuwata a cikin fargaba da tsoro. Ba na iya yin bacci saboda tunanin laifin da kake zargin na aikata a gare ka. Tahir, ka faɗa min ko menene, ka faɗa min menene, ko menene, ni zan ɗauki dukkan irin hukuncin da za ka yi min.
Ai kin san abin da kika aikata. Ko jira ke sai na kira ki da munafuka muguwa wacce ta ci amana ta. Sai na kira ki da waɗannan sunaye ne tukuna za ki san abin da kika mun?
Duk sunan da za ka kira ni da shi Tahir ba zai sa na ɗora ma wa kaina laifin da ban san na aikata ba. Tun da nake tare da kai ban taɓa cin amanar ka ba, ban taɓa munafuntar ka ba, ban taɓa cutar da kai ba. Wai mene maka Tahir, ka gaya min mana mene maka?
Ni ko ba zan faɗa miki ba. Ni ba zan buɗe bakin in gaya miki ba. Kuma ina so ki sani da mutuncinki da darajarki sun daɗe da barin idanuna. Ba na kallon ki da mutunci, ba na kallon ki da daraja ko ɗaya.
To idan haka ne kawai ka sake ni in bar maka gidanka, matuƙar ba za ka dinga kallo na a mutunce a matsayina na matarka ba.
Saki yayi kaɗan. Saki yayi kaɗan akan ramuwar gayyar da kika mun. Ba zan sake ki ba kuma ba zan bari ki fita daga gidan nan ba, kina nan.
Idan har ka gaji da ni, ka gaji da zama da ni, ba dalilin da zai sa ka killace ni, ka ajiye ni kana azabtar da ni kamar wata dabbar da ke keji. Idan har ba haka sake ni ba, kuma ba haka yafe min ba, to me kake nufi da ni? Me kake da ni? Me kake nufi da ni? Ka gaya min abin da kake nufi da ni.
So nake ki mutu. A nan gidan kuma za ki mutu. Kamar yadda ke kike so ki kashe.
Tun ranar da ka aure ni, haƙoƙina suka dawo kanka. Ka yi alƙawarin ba ka taɓa cutar da ni ba. Amma ina so ka dube ni ka gani. Na yi maka kama da wacce take cikin farin ciki a yanzu.
Tabbas maganar da kika faɗa haka yake. Ni ma kuma na sani cewa duk wani hakki naki a matsayin ki ta matata wanda Allah ya ɗaura mun ban sauke shi ba. Na sani. To amma me yasa baki tambaye kanki menene dalilin da yasa nake yi miki haka ba? Menene dalilin da yasa nake sauke hakkinki a kaina? Menene yasa baki tambaye kanki wannan amsan ba? Ko kuma a'a kina ganin cewa laifi ne da na yi shi ne laifi, amma ke abin da kika aikata a gare ni ba laifi ba ne, ba kya ganin shi a matsayin laifi ne ke?
Ni mace ce, ina da rauni.
Wallahi ban san laifin da na yi maka ba. Don Allah don Annabi, ga dai na durƙusa a gabanka. Idan da wani laifi da na yi maka, ka yi haƙuri ka sanar da ni irin abin da na yi maka.
Kada ki wahal da kanki wajen neman sani. Kada ki wahal da kanki wajen durƙusawa kina bani haƙuri, domin na riga na ɗauki alwashi. Na riga na alƙawarin wallahi sai na miki hukunci daidai da laifin da kika aikata a gare ni. To kada ki ɓata lokacinki, don wallahi sai na rama.
Ki da lafiya?
A'a, waɗanda ba su biya kuɗin makaranta ba ne aka kore su.
Maganin ki kenan. Sai da na ce ki shiga ki tana babanki. Kika ki, kika bar shi har ya fita. Yanzu sai ki ajiye kayan. In ya dawo da daddare biya sai ki tafi da safe.
A'a, ba za a yi haka ba. Bari mu je in biya kuɗin makarantar, daga nan sai in wuce gida ne.
A'a, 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 ai ɗawainiyar sai ta yi yawa. Ga hidimar gida, ga kuma kullum ana ɗawainiya da mu.
Babu komai, mu je.
Mun gode. Allah ya saka da alheri. Ka gaishe su, na gode. Allah ya saka da alheri.
Ni ina tunanin akwai mugun nufin da Tahir yake sawa yake ayyanawa a zuciyarsa. Saboda na tambaye shi babu irin mage da ban masa ba ya faɗa min laifin da kika yi masa, ya ƙi ya faɗa min. Ki har sai da ta kai ta kawo ma muka samu matsala da shi a ofis ɗin shi.
Na san ban masa laifin komai ba dama. Domin a yanda na dinga yi masa magiya da ya gaya min laifin da na yi masa, da a ce na yi masa wani laifin, na san da ya gaya min laifin da na yi.
In ku haka ne, ya zama dole ki koma gidan iyayenki. Dan ba zai ki ci gaba da zama da mutumin da yake musguna wa rayuwarki ba, bayan kuma yana sane. Wataƙil shi idan ya suka neme shi zai iya faɗa musu abubuwan da kika yi masa.
Ba na son in buɗe wa kowa irin halin da nake ciki. Saboda ba na so daga yin aure na a ce na fara kai kuka na gida. Wannan abin nake gudu, shi ya sa ban ma kai ƙarar shi gida ba tuntuni. Ko ke ma don ya zama dole ne, shi ya sa na faɗa miki saboda ba wanda zan buɗe wa sirrina kamar ki. Amma duk da haka zan ci gaba da haƙuri har Tahir ya gane cewa abin da yake min ba daidai ba ne ba.
Wannan matsalar ba matsalar da ake rufewa ba ce, saboda abubuwan sun yi yawa. Tahir ba zai taɓa saduda ba, saboda mugun mutum ne. Kar ki taɓa tunanin a rashin sani yake miki duk abubuwan da yake miki, yana sani.
Tahir, gidanka ne.
Ai baki isa ba ma.
Ba ka da ikon da za ka hana ni na tafi gidanmu. Saboda ba ka da ikon da za ka tilasta min sai na zauna a cikin gidan nan. Saboda ba zan iya kwana cikin gida ɗaya da fasikai ba.
Ko kina so ko ba kya so akan
Wanke. Ki ɗan samo min ruwa mai sanyi ko lemu, ki ɗan dafo min indomi, don wannan umarni nake baki. In kuma kin ƙi yin haka, kin san abin da hakan zai iya jawo maki.
Wai ke mutum ce ke ko dabba ce ke?
To, sabon salo kiran sallah da usur. Samun waje, kuturu da rawan gaɗa. To duk sunan da kika kira ni daidai nake da shi. In kin ga dama ki kira ni mahau dabba, in kin ga dama ki kira ni mutum. Amma ni mutum ce. Amma in kin lallaɓa ni, mun wayi gari lafiya da ke to. In kuma kin ƙi lallaɓa ni mun wayi gari lafiya, to a nan ne za ki tabbatar da cewa ni dabba ce ta haƙiƙa. Kin ga, ko me zan maki fa a gidan nan ba abin da zai faru. Wallahi ko kashe ki na yi a gidan nan ba abin da za a yi. Sai dai in bar mijin.
Ba. Kucaka ce wannan. A ce wai abin da mutum yake so ba za a iya kawo mata ba, to ke kuwa a rayuwanki me kika iya ke kuwa?
Abin da take so shi za ki mata.
Duk abin da za ku yi mun ku yi mun. Iya abin da na ga zan iya kawowa kenan.
Oh, samun waje kuturu da rawan gada ana magana kina magana.
Za ki iya cin wannan ɗin ko a je a dafo miki wani?
Banni da ita. Banni. Ni tsoro na ma kar ta je ta dafo min abincin ta kawo min gudawa da amai ya kama ni, saboda ni ban yarda da tsaftar ta ba. Ta je ta haɗo min wani kwalara in je in ci in ɓarke da gudawa da amai. Ke dawo dawo. Ai ban gama da ke ba tukunna, ko na sallame ki ne ko na ce ki tafi? Ai ban sallame ki ba. Kin ga ki je ki buɗe sif ɗinki ki ɗauko min rigan bacci da kike ji da shi, ki kawo min shi. Da shi yau zan kwana a ɗakin ki kuma in ci amarci da mijinki.
Maza a je a ɗauko mata.
Kai da ka kawo ta cikin gidan ai ka san inda suke. Me zai hana ka je ka ɗauko mata?
A'a a'a, batta batta batta, zan ɗauko da kaina. To kin san me nake so da ke? Duk abin da kika sani naki a ɗakin nan ki tattara shi ki koma falo. Don ina gama cin tuwon nan za mu rufe ƙofa. Ko ba haka ba sweetheart?
Yanzu yanzu nan.
Wallahi tuwon nan ma tsoro nake ka in je in ci shi ya mun kabe kabe a ciki. Ko ɗan lemun je gida Allah. Sha ka tafi. Allah. Yanzu haka take maka tuwon nan a gidan nan?
Ke amma fa rashin mutuncin ki yayi yawa fa.
A'a, saurara mun, saurara mun. To kai kuwa in tambaye ka, wai me ma ta yi maka tukunna kake azabtar da ita haka?
Ba ruwanki, da safe na gaya miki.
To, ai ko wallahi kafin gari ya waye bakin ciki sai ya kashe ta a gidan nan.
Ba damuwa, ni na rama abin da nake so a rama shi kenan.
Ba Allah je ka kai ma mijinta ce.
A'a, a'a, ke
Ka bi ta wani zoƙa zoƙa, dawo, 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 ba yanzu za ka fita ba.
Tahir, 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 ka ji tsoron Allah. Kar ka aikata abin da kake shirin aikatawa. Ka sani duk abin da kai min, Allah zai saka min.
My dear, wallahi na ji daɗin kwanan gidan nan kamar kar in tafi.
Ai ni kaina ban taɓa jin gidan nan ya mun daɗi irin wannan zuwan da kika yi.
Allah baby, kai dai ka faɗi gaskiya, ko dai don ka samu kulawa ta musamman ne.
A Jamila, tashi baƙuwarki ce za ku yi sallama. Za ta tafi, idan ta tafi in ya so za ki iya tafiya duk inda za ki tafi.
Kin ga, na gode fa da aron mijinki da kika bani kwana ɗaya. Gaskiya na ji daɗi.
Allah ya bar zumunci. Hai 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 hai. Kaga. Kai tsayawarka a nan, ni ba sai ka raka ni ba ko ka kai ni, kawai ka sallame ni daga nan.
Hajiya.
Ga kuɗinki. Na sallame ki kenan ko?
70,000 a kan ta kasa na ɗau hakkin 'yar mutane. Ko da yake in ba haka ne ba, ai ba zan samu 70,000 a dare ɗaya ba.
To yanzu dai duka ni ba wannan tsaya ji ba. In sauke ki a nan ne ko kuma mu je in kai mayar da ke gidanku?
A'a, ni ba sai kai wahala ba, in ka sauke ni a nan ma ya ishe ni, amma kafin in sauka ai ka ɗaukan min alƙawari. Na tambaye ka na ce me taimaka kake azabtar da ita haka? Ka ce min su yi washe gari, to ya kamata yanzu ka sanar da ni.
A da na yi tunanin zan ajiye wannan magana ne sirri daga ni sai Allah, babu wanda zan sanar da wannan magana. To amma ke na yi miki alkawarin zan sanar da ke domin abin da kika yi min. Tun da nake ban taɓa son wata mace da gaske tsakani da Allah kamar yadda na so matata ba. Mun yi soyayya da ita ƙwarai kafin mu yi aure. Bayan mun yi aure kuma ina ƙaunanta, ina son ta fiye da duk yadda kike tunani. Wata rana na dawo gida na yi mantuwa, na zo ina binciken abin da na manta, na manta a ina na ajiye. Sai na kwatsam sai na ga jakanta. Garin jawo kayayyaki jakan ya faɗo. A cikin jakan abin da ya fi min takaici shine ta ya za a yi a ce kina matar aure, matar aure, a ga kondom a cikin jakanki, kwaroron roba, sannan da magunguna irin na hana ɗaukan ciki, haɗe da magani irin na gargajiya wanda mata suke amfani da shi. Ina dalili, menene ya kawo shi cikin jakanki? Tunda ni a matsayin na namijinki, ni da ke ba mu taɓa amfani da irin wannan abun ba. Ta ya za a yi in amince da wannan? Tun daga wannan lokacin Na ji duniya na tsane ta. Na soma zargin lalle lalle to tabbas matata tana mu'amala da wasu mazajen bayan ni. Tun daga lokacin na ɗauki alwashin to tabbas sai na rama, sai ta ji zafi irin zafin da na ji nima zuciya na ya soso. To dalilin da ya sa kika ga kenan na ɗauki wannan matakin.
A gaskiya fa bata kyauta ba, don kyautawa bata kyauta ba. Amma kuma inda bata yi haka ɗin ba, ai ba zan samu wannan 70,000 ɗin ba.
Hello? To shi kenan, zan zo.
Lafiya?
Matata ce aka yi ta asibiti.
To, me ya same ta?
Barin je.
Allah sa dai bata mutu ba.
Ke dai jiki.
To, sai yaushe kenan?
Babu kuma wata rana da rana.
Ko sai wani business ɗin ya taso.
Da Allah je ki kawai. Na aje ki motar. Ke, duk kawo ki ƙofar gidana.
Na zo in duba halin da ƙawata take ciki ne.
To ba ta nan, za ki iya tafiya?
To ka fito ka je ka ɗauko min jakar da na manta kayana a ciki. Zan cire kayan mutane ne in ba su, ni ma ba nawa ba ne.
Wani jaka kenan?
Ranar na tafi unguwa ne, na ari jakarta na fita da shi. To akwai wasu abubuwa da na manta a ciki kuma ba nawa ba ne, na mutane ne. Na ka fito ka ɗauko min ni in ɗauka.
Wai yanzu dama ke ce kika zuba abubuwan nan a cikin jakan matata? Kika sa na tsani matata nake zargin ta da cin amana?
Wai dama kana nufin akan wa'annan abubuwan ne kake wulaƙanta ta? Saboda me? Laifinka ne ma Tahir. Me yasa a lokacin da na tafi ofis ɗinka baka faɗa min gaskiyar abin da matarka ta ma ba? Da tuni ban faɗa maka me ya faru ba? Ba abin da ta sani a cikin wannan abin, kayana ne.
Amma kuwa kin cuce ni. Allah ya isa tsakanina da ke. Kin tabbata macuciya wallahi. Allah ya isa tsakanina da ke wallahi. Kin cuce ni, kin sa na azabtar da matata akan laifin da bata aikata ba.
Laifinka ne. Da ka faɗa min tun farko ai da na gaya ma gaskiya.
Kai.